Nijar da ƙasar Rasha sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar bunƙasa makamashin nukiliya na farar hula wanda bai shafi harkokin soji ba, da kuma haƙar ma'adanin ƙarfen uranium. An cimma wannan yarjejeniya ne a ziyarar da ministan makamashin ƙasar Rasha Sergei Tsivilev ya kai a Nijar ɗin tare da tawagarsa, kuma wakilinmu Salisu Bukari ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ita dai wannan yarjejeniya ta tanadi samar da shimfiɗa tsari cikakke na haƙar ƙarfen uranium da samar da makamashi a ƙasar ta Nijar da kuma shirin horar da manyan ma'aikata a muhimman sassa kamar makamashi, noma, kiwon lafiya da ilimi. Kamar yadda jagoran tawagar ƙasar ta Rasha, ministan kula da harkokin ma'adanai Sergei Tsivilev ya tsokaci inda yake cewa.
Я хочу еще раз выразить слова благодарности президенту.
Ya ce na farko dai ina mai godiya da karramawa da aka nuna wa tawagar da nake jagoranta a nan Nijar, domin na zo ne da tawagar ministoci da sauran shugabannin kamfanoni na ƙasar Rasha.
Je voudrais exprimer la reconnaissance à Monsieur le Président pour un accueil chaleureux réservé à ma délégation. Nous parlons la même langue et nous partageons les mêmes valeurs qui visent à renforcer le bien-être de notre population.
A nan Nijar an nuna mana fannoni da dama masu muhimmanci da za mu iya hulɗa ko zuba jari a kansu, ta yadda kowace ƙasa za ta ci moriyar hulɗar, kuma ba za mu yarda da wani shishigi na wasu ƙasashe
Du président Vladimir Poutine, j'ai été désigné le président de la commission mixte intergouvernementale de la partie russe. Puisque vous avez pris la décision de
Впечатление, что у меня здесь много друзей.
ba. Ministan ma'adanai na ƙasar Rasha, wanda shine shugaban kwamitin ministoci da shugaban Rasha ya naɗa don tattaunawa da ƙasashen IAS, ya ce Rasha za ta horar da injiniyoyin Nijar tun daga makarantar sakandare, sannan kuma za a ba su guraben karatu a jami'o'in ƙasar Rasha. Daga nashi ɓangare, ministan kula da harkokin ma'adanai na ƙasar Nijar, kwamishina Kanal Usman Abarshi, ya ce suna masu cike da sanin mahimmancin wannan taro da ingancin tattaunawar da aka gudanar da kuma damarmakin da hakan zai bayar ga ƙasar Nijar don inganta tsarinta na haɓaka ci gaban ƙasa.
Nous avons identifié des axes de collaboration prioritaires.
Ya ce, mun gano wurare da ke da babban muhimmanci don haɗin gwiwa, musamman ma a fannin tsaro, haƙar ma'adanai, man fetur, makamashi, aikin gona, ilimi da horo, sufuri, masana'antu, kasuwanci da kuma kuɗi. A cikin kowane ɗayan waɗannan fannoni muna da yaƙini mai sauƙi amma tabbatacce. Fannin ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa da batun man fetur, mun ƙulla yarjejeniyoyi da dama domin ganin sannu a hankali ƙasarmu ta samu 'yanci a fannin makamashi na wutar lantarki ta hanyar tsarin na nukiliya da yanzu yake a saho na ɗaya a Afirka a ƙarƙashin jagorancin hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasar Nijar ta HANEA.
De la Haute Autorité nigérienne à l'énergie atomique HANEA.
Ƙasar Nijar yana ɗauke da tarin arziki na ƙarƙashin ƙasa da har yanzu ba a kai ga fitar da su ba don sarrafawa. Ta haka ne ofishin ministan ma'adanai na ƙasar ta Nijar ya ce suna da buri na mayar da fannin ma'adanai fannin da zai samar da cikakken ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa a ƙasar. Kuma a cewar Seidik Abba, ɗan jarida mai sharhi kan harkokin tsaro da siyasar duniya, na ganin cewa ganin irin tawagar da ta zo daga Rasha akwai alamun hulɗa mai ƙarfi tsakanin ƙasashen biyu. Koma da yake wasu na faɗin cewa tamkar an bar kare ne an ci biri. Sai Abba ya ce.
Ba iya cewa an bar kare an ci biri, amma kowace ƙasa take cewa za ta yi hulɗa da Nijar akan ta darajar Nijar kuma tana shuraren Nijar, ga abin da muke so kuna iya yi, amma ba ga abin da za mu muku ba, kuma dole sai haka. To wannan shine ya kawo rashin jituwa da sauran ƙasashe. Da yake Rasha ta zamanto ƙasa ce wadda bata cikin wannan kuma bata mallaki Nijar ba. To duka ƙasashen nan da Nijar take hulɗa da su ba wanda suke gwada mata ba ku ƙanana ne mu ne manya. A'a, shine ya kawo rashin gane wa juna. Ko wa'anda aka juye da su in suka dawo suka ce to mu mun sake fa, amma ga abin da muke iya da ku, lallai ana iya dama tare da su.
An samu ziyarar ƙaramin ministan tsaro na ƙasar Rasha wanda ya samu zama na musamman da hukumomin tsaro na ƙasar Nijar a wani mataki na ƙarfafa fannin tsaro a ƙasar ta Nijar da ma yankin Sahel. Sai dai a daidai wannan lokaci ne 'yan ta'adda suka yi kutse a wani gari da ake cewa na Maro da zummar tafka ta'asa, amma kuma suka gamu da turjiya daga jami'an tsaro, inda ta hanyar amfani da kayan aiki masu inganci suka fatattaki 'yan ta'addan da suka kawo wannan hari. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Da wannan rahoto kuma shine cikamakin rahotannin da muke.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yomul Arba'a, yau Mercredi ce, ranar Narba, 4 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1447. Ya yi daidai da 30 daidai yana ban kwana ga wata na bakwai miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar da kuka ji a wannan labari, A tabbaci hakika a shekaran jiya tawaga ta zo ta ƙasar Risi, wato Rasha, sun zo domin ƙarfafa hulɗa tsakaninsu da jamhuriyar Nijar, kuma hulɗa ta ci gaban tattalin arziki wato na al'ummar ƙasar Nijar, wanda zai kai ƙasar Nijar wato da ci gaba da alfahari da wannan ainihin wato hulɗa tsakaninta da Rasha. Abin da nake kira al'ummar musulmi, musamman ma 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar. Wayannan jagorori namu masu albarka ƙarƙashin wannan mulki na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, mai girma mai daraja Général d'Armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Abinda suke da buƙata a gare mu matsayin mu talakawansu shine mu doge mu ci gaba da yin addu'a. Duk abin da muke fata na alkhairi da ci gaba tattalin arziki wanda zamani ya zo da shi ga kowace al'umma wadda take son ci gaba a al'ummar duniya, to suna da wannan ƙuduri, suna da wata niyya ta su kai ƙasar Nijar gaba matsayi abu yabo. Abin da suke da buƙata shine mu ba su goyon baya, mu kama musu da addu'o'i. Nasarar nan da hasken da muke gani a cikin wannan mulki, hasken da muke gani a cikin wannan tahiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da limka wannan haske. Kullum abin da muke sanar da al'umma musulmi su fahimta, ƙasar Nijar ba wai tana ƙiyayyayin mu'amala ne da ƙasashen Turawa. Duk ƙasar da za ta martaba ƙasar Nijar, za a yi hulɗa ta tattalin arziki tare da girmama juna da mutuntaka. Baba Tanja ya ce ga nawa ga naka. Wallahi Nijar kusan da shi yana take akan kowace ƙasa za ta iya hulɗa da ita. In dai akwai martabawa da girmamawa da kasancewa kuma ga nawa ga naka. In ma wani aiki ne za a yi, za a tonon wani arziki a cikin Nijar da makamantansu, ga abin da za mu baka, ga abin da an namu. Wallahi wannan babu wata matsala, Nijar shi yana take ga kowace ƙasa za ta iya mu'amala. Amma mu'amala irin wacce wadda kuka sani ta danniya, ta cin amana, ta cin kare babu babbaka, ta macewa da taushewa da nuku-nuku da arziki, wannan ba za a yi shi ba. Wannan shine ƙiyayya wa'annan jagorori da dukkan wanda kun ga yana ƙiyayya da su ya fata a duniya. Sun ce arzikin Nijar na ɗan Nijar na, arzikin Nijar ɗan Nijar zai morace shi. In ma za ka zo Nijar don ka yi aiki, ka yi hulɗa da ƙasar Nijar, to Nijar tana da kason da za ta baka, ba kai ne za ka tahiya ka hidda ma Nijar wani abu daga cikin arzikinta ba, kai ka kwashe ka yasu she mai yawa. Wannan ba za a taɓa rida da shi ba. Da haka hankalinmu ya dawo a ga jikinmu. Nijar ba tana ƙin mu'amala na da dukkan nau'in jaffata a duniya, a'a. Tana ƙin mu'amala da dukkan wanda zai mata danniya, ya zalunce ta, ya zalunci al'umma ƙasarta, ya zalunci dukiyar da Allah ya ma ƙasar Nijar. Wannan Nijar ba za ta taɓa rida da kowane ne ba, in dai haka za a tahiya. Saboda haka abin da ke namu ‘'yan uwana musulmi shine mu kama musu da addu'a. Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ba ku nasara a cikin wannan ayyuka, Allah ya taimake ku a cikin waɗannan ayyuka, Allah ya zame muku jagora a cikin waɗannan ayyuka, dukkan wahalhalun da ke da kwai a cikin waɗannan ayyuka Allah ya sauƙaƙe muku, Allah ya kai ƙasar Nijar matsayi a biyabo, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin Nijar tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, har Prime Minister, har ministrori, har mambobi 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, har gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, har prefe prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya, har ade ade na jihohin Nijar gaba ɗaya, har sarakin gargajiya, uwayen al'umma, da dukkan wanda yake tare da wannan gwamnati mai albarka. Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka zame masu jagora, Allah ka ƙara cusa masu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu. Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka cusa shi a cikin tunaninsu. Duk abin da ba zai zama alkhairi ba, ba zai kai Nijar gaba ba, zai kai talakan Nijar gaba ba, ya Allah, ko an ba su shawararsa, Allah ka goge shi daga cikin tunaninsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.